To na farko wanda aka jefe saboda yayi zina, sai ba da misali da Ma'iz. Shi Ma'iz akwai wani ɗaya daga cikin sahabbai ana ce masa Huzzan. Huzzanu shine ya matsa ya tura Ma'iz don ya bayyana cewa ya yi zina, ma'ana shi dai tona mai asiri. Saboda kaga mutum ya yi zina, shi kuma Ma'iz bayan ya yi zina kuma ya taɓa yin aure. To kuma tunda mu a musulunci, a tsarin ta shari'a musulunci shine mutumin da ya taɓa yin aure kuma ya zina, hukuncin menene a kansa? Hukuncin kisa ne. To kai kuma Ma'iz ka je ka yi zina, sai Huzzanu sai tona mai asiri. A wata ruwayar kenan. A wata ruwayar cewa aka yi Ma'iz sai taho ya zo ya samu manzo Allah, sai ya ce wa manzo Allah, tahhirni, ka tsarkake ni ya Rasulullah. Sai annabi sai sauri sai kawar da kansa sai ce, wuce ka je ka tuba, wuce. Annabi baya so ya ji wani irin laifi yayi. Sai annabi ya ce, maza ka je ka tuba, maza ka je ka tuba. Sai ya wuce, sai ya sake kuma dawowa. Da ya sake dawowa sai ya sake cewa manzo Allah, ka tsarkake ni ya Rasulullah. Annabi sai ya ce, ka wuce na ce ka je ka tuba, ka wuce na ce ka je ka tuba. Annabi ma baya so ya ji laifin da ya aikata. Mutumin sai ya sake wucewa, sai kuma ya sake dawowa, ya sake cewa manzo Allah, tahhirni ya Rasulullah, ka tsarkake ni ya manzo Allah. Sai annabi ya ce, ba na ce ka wuce ba, to me kai laifin me kai har da kake so in tsarkake ka? Sai ce, ya Rasulullah, na yi zina ne kuma na taɓa yin aure. To kaga daga yanzu tunda ya fallasa kansa, hukunci kuma ya hau kansa. An ba shi dama ta farko dan yawa ya tsira ba tare da an mashi wa hukuncin ba, wanda da ya karɓi shawarar da annabi ya bashi tun farko, saboda annabi ya san abin da zai biyo baya, domin ya san ta iya ya ce zina na yi, kuma in yayi zinan jifa zai iya biyo baya. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tafi ka je ka tuba. Don ku fahimci musulunci ba so yake more akan mutane ba. Shi musulunci kullum kofan tsira yake buɗe maka, ba kofan kama ka ba. Shi yasa za a ga doka matakin da aka saka akan mazinaci kafin a kama shi yana da wahala iya kama shi. Kun bayyana? Yana da wahala, sai dai in itirafi ya zo da kansa ya ce yayi. Amma zai wahala ka ji an ce wai a zamanin manzo Allah ga wani mazinaci an kama shi red handed, shaidu hudun nan sun tabbata. Sai dai wani mutum ɗaya ya gani, saboda yana da wahala shaidu hudun su iya ganin wa mazinaci a halin da yake ciki. Saboda dama ai musulunci ya tsara cewa idan ka je ka ga mutum na zina, to asali sharaɗi na farko shine kaga yana yin zinan turmi da tabarya. Ba wai ka gansu tsirara ba. Ko da tsirara ka zansu ka zo ka ce sun yi zina, ƙarya kake yi. An bayyana? Musulunci ba zai karɓi wannan hujjar taka ba. To a yanzu sai a ce to in ka gani a haka suna yi, to sai ka je ka kira na biyu, shi ma ya zo ya gani. Ka samu shaida na ɗaya kenan. Ka ƙaro na biyu, na uku, har su cika huɗu, kowa dukkanin shi ya gani. To kai shi kuma mazinacin zai ta jira ne har dukkanin shaidu hudun su zo su gani? Kaga ai yana da wahala ya jira. To shi yasa matakin da musulunci yasa dan kama mazinaci ko, to zaka gane ma ba ya sa ba ne dan a kama. Kawai dai wa yuhadhdhirukumullahu nafsa wallahu me ra'ufun bil ibad. To dan haka kaga a nan wajen Ma'iz da ya zo ya ce wa annabi na tuba, ka tsarkake ni, annabi ya ce ka wuce. Wace ƙofa annabi ya bashi? Ya je in ya tuba Allah zai yafe masa. Amma fa in ya yarda ya itirafin abin da ya bayyana irin laifin da ya yi, to nan manzan Allah ko shi bai isa ya shiga tsakanin hukuncin Allah ba. Manzan Allah ba zai shiga ba. Yanzu Allah ne zai yi hukunci da kansa. To kuma a nan hukuncin Allah shine a kashe wanda ya yi wannan laifin. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce shikenan. Da ya faɗa haka ya ce zina na yi, ka taɓa aure? Ya ce eh. Annabi ya ce anya ba giya ka sha ba? Ya ce ya Rasulullahi ras nake, wala ba giya na sha ba. Kaga nan ma ya sake bashi wani hanyar wa hanyar da zai sake tsira. Sai ce ba giya na sha ba. Sai ce ko dai mahaukaci ne shi, ya taɓa samun tabuwan hankali. Ya ce ras nake ya Rasulullahi, ba mahaukaci ba ne. Sai annabi ya ce to aje a jefe shi. Shikenan. To bayan an jefe shin, To kuma waye masa? Sai aka yi masa sallah. Dan ya nuna maka cewa jefe shin da aka yi ya kankarwa wannan laifukan, duk da kasantuwan mai laifi ne, amma bai hana an mai sallah ba, saboda shi musulmi ne har yanzu. Ina fata kun gane wannan hukuncin da kyau. Da aka kaga wanda ya zina aka jefe shi, za a mai sallah. Haka ita ma wannan matan Ghamidiyya ta zo ita ma ta ce na yi zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kin yi zina, ki je sai kin haifi yaron. Ta je sai da ta haifi yaron, ta dawo ta ce ya Rasulullah, na haife shi. Annabi ya ce ki je sai kin yaye shi, ya fara cin abinci. Sai da ta ci gaba da raina yaron har ya kai matakin da ya fara cin abinci. Shikenan annabi ya ce a je a jefe ta, mata hukuncin Allah. Kaga a nan wajen da ya ce ta je sai ta haife shi ko, to da ta tafi ta gudu, shikenan ba wani babu ba komai, ba ta yi wa Allah laifi ba, za ta je ta tuba kuma Allah zai yafe mata. To annabi kuma ba zai ce a'a yi wayo ki gudu ba, ai ba zai shiga hukuncin Allah ba. Ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukfi sudur. Shi Allah ya san yaudaran da ido ke yi, kuma Allah ya sa abin da ke cikin ranku. Da haka manzo Allah ba zai shiga wannan hukuncin ba. Haka kun bayanci cewa wanda ya yi zina aka jefe shi, a to wannan musulmi ne fa. Shi yasa ita din da aka je aka jefe ta, sai wani sahabi a sadda ake jefe ta sai ya faɗi magana mai muni a kanta, sai ya zage ta. Sai annabi ya ce kai, wannan matar da kake ganinta ta yi tuban da za a kwashe tuban a raba wa mutanen Madina sai ya ishe su gaba ɗaya. Ma'ana ta samu rahamar Allah. Da haka ba yana nufin dan an jefe ta ta zama mutum biyar banza ba ne, a'a, ai asali ma na Allah ce ita. An bayan ji abin da kyau. Yanzu kaga mutane ne a da suke kawo kansu sun yi laifi. A'a, yanzu ne zaka zo a kamo ka kayi laifi, ka zo ka yi itirafi, wani lauya ya zo ya ce kar ka yadda ka siyar min ma da kes ɗin ma zan siya. Kar ka yadda ka ce ka amsa, kar ka yadda ka amsa, mu za mu kare ka. A kare shi akan laifin da zai ci haƙƙin jama'a da yawa, a kare shi akan laifin da zai sha jinanan mutane da yawa, a kare shi akan laifin da ya taɓa mutuncin mutane da yawa. Shikenan ya sha kenan. So mutane ne masu imani a wannan lokacin suke rayuwa, ba irin mutanen da suke rayuwa yanzu ba. Allah ya kiyaye. Sai na biyu, da wanda ya kashe kanshi. Wanda ya kashe kanshi menene shi? Me hukuncin wanda ya kashe kanshi? Eh? Eh eh? Ya mutu me? Kafiri ko? Ko faɗa mana, ba haka kuke faɗa ba? Yanar ji kuna tsoron faɗa kuma. Wannan ita ce shahararriyar magana a bakin mutane cewa wanda ya kashe kanshi ya mutuwa kafiri. Amma haka ne a musulunci? Ba haka ba ne. A musulunci ba haka ba ne. Amma shahara ta yi a bakin mutane cewa duk wanda ya kashe kanshi ya mutu kafiri. Amma ba gaskiya ba ne. Yoto kuma an ce ya kashe kanshi ya mutu kafiri, sai kuma a zo a mai sallah, a kashe kuma makabartar musulmi, a kulle shi, a abin ne shi. To inda ya mutu kafiri, ai kaga sai a mika wasu Jacob shi, a ce to ga dan uwanku na ya kashe kanshi. Amma duk da haka ya kashe kanshi kuma sai kuma a ga an ɗauko shi, an zo an mai jana'iza, an mai sallah. Ya nuna cewa ba kafiri ba ne kenan. Wanda ya kashe kanshi yayi laifi, amma ba kafiri ba ne. Idan ka je ka duba ruwayar da aka kawo batun maganan cewa khalidan zai dawwama a wuta, zaka je ka samu akwai maganganun malaman hadisi ga wannan ruwayar. Amma mafi ingancin magana shine wanda ya kashe kanshi musulmi ne, sai dai mai laifi ne shi. Sai dai zaka iya kawo hadisan da annabi ya kawo nau'in azabar da Allah zai mishi bayan ya kashe kanshi. Shine akwai wani mutum sahabin annabi ne, wani mutum a zamanin daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji rauni a kafarsa, kamar irin ka ce dan kankara ko irin dan kankara da mutane ke yi, ka ta jin azaba a hannunka, har ma ka je mutum ya ce kamar ya sa gatari ya datse. To shi ma irin ciwon da ya same shi, kawai an gaya maka, kawai sai ya sa makami sai datsa wannan gabar da yake masa ciwo, sai jini sai ya balle. Da jini ya balle, Sai ya faɗi sai ya mutu. Yana faɗi ya mutu. Sai aka ja aka mai jana'iza aka binne shi. Sai abokinsa ko ya mai sai mafarkinsa gashi a lahira, an tashe shi a lahira. Allah ya mishi komai na rahama, amma kuma Allah ya jinkirta sa shi a aljanna saboda ya kashe kansa. Mutumin kirki ne, saboda yawa Allah gaggawa. Saboda wannan datsa hannun da ya sa jini ya rinjaye shi, ya faɗi ya mutu. To sai Allah ya ce kamun gaggawa. In ka yi gaggawa sai Allah ya ce na haramta maka rahamata. Da haka haramun ne ka kashe kanka. Duk depression ɗin da zai same ka haram ne ka kashe kanka. To shi yasa za ka gane tsarkin musulunci akan kowane irin addini wajen kiyaye mutuncin mutum da rayuwarsa da komai. In ba musulunci ba, babu wani addini da yake da wannan kariyar ga ɗan adam kamar musulunci, cewa ba a yarda ka kashe kanka ba. Amma idan ka je wasu ƙasashen yanzu, har gwamnatin ƙasar ta ba da damar in kana so ka kashe kanka ka gaji da duniya, to yanzu an ƙirƙiri wasu injina da suke saurin kashe mutum ba tare da ka je ka yi hangin kanka ba. Su dai kawai ba sa so ka je ka yi hangin kanka a wani guri, suna so ka zo ka kashe kanka a dokance a gwamnatin ƙasa. Da haka in ka je akwai mutum ya gaji da ni na ta ga wani bidiyo ma kawai wani shi wai ya gaji da duniya, yan uwan shi fa da matar shi da 'ya'yan shi suka je suka kai shi, ya zauna aka mai allurar mutuwa, ya zauna muddin minti 5 ya mutu. Gwamnatin ƙasar ne ta ba da dama in za ka kashe kanka ka zo ga waje, ba wanda zai baka haƙuri. Madadin ka je kai hangin kanka ko wani a zo a ta blaming din mutane waye kai kila ma kashe ka, a'a kawai ka taho, gwamnati ta ba da dama. So su kaga su a dokar su ga abin da suka yi. Shi kuma musulunci ya ce a'a, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kar ku kashe kanku inji Allah. Kai Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, ba ma kisa ba. Allah ya ce kar ku jefa kanku inda za ku hallaka. Da aka wanda ya kashe kanshi ba kafiri ba ne, musulmi ne, sai dai mai laifi ne a wajen Allah. Mai wa Allah ya yafe mishi, mai wa kuma Allah ya azabtar da shi. Akwai dai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya kashe kanshi to za a yi mishi azaba da abin da ya kashe kansa. Idan hawa dutse ya fado ya kashe kansa da gangar, to za a nuno shi a jahannama yana hawa yana fadowa, azabarsa kenan. Idan cakawa kansa wuka yayi, za a tashe shi da wukan a jahannama yana cikawa kansa. Da wani ko da wani irin nau'in abu ya kashe kansa, to wannan abin ita za ta zama nau'in azabarsa a ranar kiyama. Haka haramun ne mutum ya kashe kansa. Duk depression din da ya same ka, ka yi haƙuri sai lokacin ka yayi. Gaggawa me kake yi? Kwana nawa ka yi? Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake hana mu cewa ko da rashin lafiya ya kama ka yi tsananta gare ka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka yadda ka yi addu'an Allah ya kashe ka saboda rashin lafiya ya matsanani. Annabi ya ce idan ya zama cewa bala budda sai ka yi addu'an mutuwa ya same ka, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ce sai ka ce Allahumma ya Allah, idan har rayuwar ita ce alheri gare ni, ka raya ni, ka tashe ni, ka tashi kafarata. Idan kuma mutuwar ita ce alheri gare ni, Allah ka kashe ni. To sai ka ba wa Allah. Shi ma wannan annabi ya ce in ya zama ba makawa, shi ma ba wai an so ba ne, amma in ya zama ba makawa ka matsa kana so kawai ka ji kai ka bar duniya, to sai ka yi wannan addu'ar cewa ya Allah, in rayuwa ita ce alheri, Allah ka raya ni. Idan mutuwa ita ce alheri, Allah ka kashe ni. Saboda akwai nau'in rashin lafiyar da zai samu mutum ka ji dama ka mutu kai ka huta. Domin kai baka mutu ba, kai kuma baka rayuwa mai kyau ba. To sai ka ga mutum yana ta, shi yasa za a ga akwai guraren da kamar misali likitoci sukan gane mutum wai ba zai tashi ba, to wai sai ai ta jira, ai ta jira a gabe mutu ba, to sai su ce bari mu ƙarasa maka shi, ka yadda kun yadda, sai in sai ka sa hannu, shi ma mamacin sai ya sa hannu, ko kuma a'a a sa ƴan uwanka sa sa hannu ba tare da kai ka sani ba. Kawai da likitoci sun zo sun gane wai wannan rashin lafiya ba za ka tashi ba, amma fa idan aka baka za ka ci gaba da cin kuɗi, kana cin kuɗi amma kuma an san ba za ka tashi ba. To sai a je a yi mitin da iyalanka, to sai ya zo to kun san dai wannan dan uwan naku dai sai dai ku sallama, a bashi ya karasa ko mu karasa muku shi. Kaga yanzu wannan a musulunci ya halatta? Malamai sun ta tattauna game da wannan matsala, shi ya halatta ko bai halatta ba.
Saboda kai ka san akwai nau'in rashin lafiyar da me ita da wahala ya rayu. Ma'ana sa ran mutuwansa ya fi sa ran tashinsa. Ko ba haka ba? To amma wanda ya je kisan ya kisan kai ko bai ba? Ya ƙara saka. Domin akwai wanda zaka same shi bainar duniya wal akhirah. Na farko bai san inda yake ba. Ana samu. Bai san wa ke saman shi ba. Kuma zai iya wata a haka yana numfashi. Kuma an san da wahala ya tashi. Saboda duk dalilai wa ya atihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Ga mutuwa ta zo ko alamun mutuwa da ta bayyana amma bai mutuwa ya ki mutuwa. Na farko ga tsufa, ila ya shekara 90 ko 100. Na biyu kuma ga wata cutar da an san da wahala ya warke. Na uku kuma ga shi yanzu ya kai wani matakin da yanzu bai mutu ba kuma bai san me halin, bai san me ya wake kanshi ba. To a nan ne sai a ba ce to a ƙarasa shi ko a bar shi. In aka bar shi ne ba zai rayu ba. Thumma la yamutu fiha wa la Yahya. Da kaga mutuwa da rayuwa duk ta wace ce? Duk ta Allah ce. Mutum bai mutuwa sai lokacin shi yayi. Ai na kuna da labarin ni mai sunan shi ne ma. Mutumin da ya shekara 70 a cikin inji yana rayuwa. In kai gogulin za ka gan shi. Duka ina ga kwanan da ya rasu. Sakaran shi 70 da oxygen yake rayuwa. Kan shi ne kawai a waje. Kan shi nan kawai. Amma nan sauran gangan jikin shi yana cikin inji. Tun yana yaro yake da wannan ciwo har sai da ya shekara 70 a haka. Kwanan ne ya mutu, kwanan ne Allah ya mishi rasuwa. Sai da ya shekara 70 haka yana rayuwa da oxygen. In ka je kai googling sunan mutumin ne na manta, an kai googling za ka gani har da bidiyon shi da komai za a nuna maka. Sai da ya shekara 70 haka yana rayuwa da oxygen. A haka sai da ya digiri ya yi karatu. A haka. A haka yana magana yana komai. Amma iya wuya kake iya hangowa, iya nan. Ɗan gangan jikin da yana cikin inji. Haka ya rayuwa. Tsawon wajen shekara 70. Kaga lamari na Ubangiji. To wannan to za a ce a ƙarasa shi. Ka gani? Inda Najeriya ne ma kafin ma a ƙarasa shi da ya ƙarasa kanshi. Wahala ba ta ishe shi. Amma da yake kaga can su suna da ci gaba, akwai kuɗin kuma ba talauci sosai. Ai kaga ana iya wada, ba Najeriya ba la. Ana cewa wai idan kaga mutum bai da lafiya yanzu wai ku daina sauran kai shi asibiti, ku fara bashi yan kudade a hannu ya ci abinci tukunna. Kafin a kai shi asibiti. Idan an ga rashin lafiya bata wuce ba to ta asibiti ce. Amma idan ku ga kun bashi yan 10,000 a hannunsa da na shinkafa ya ci, to ku jira bayan awa 2 in ya warware to talauci ne. Allah ya kama mana sauƙi. Da haka to kaga wanda ya kashe kanshi a nan musulmi ne sai dai yayi laifi. Allah ya kiyaye. Shi yasa za a ga mu wannan al'amari na abin da ya shafi imani yana da wahala kaga musulmi ya kashe kanshi. Ana samu baya ba a samu ba. Amma yana da wata wahala. Amma idan ka je ƙasashen Turai, depression yadda ya musu katutu saboda ba su da alaka da Allah malam. Shi musulmi ko me ya rasa sai ya gane cewa lamari daga Allah, yayi tawakkali kuma ya sallama wa Ubangiji. Ba komai zai samu lada a lahira. Amma shi wanda ba musulmi ba kullun ya ta'allaka da rayuwar ce ba. Da haka baya so komai ya taɓa rayuwarsa. Da haka abu kaɗan zai taɓa shi kaji ya je hangin kansa ko ya sha guba ko ya yi wani abu. Shikenan sai ya je kashe kanshi. To mu kuma abin da ke hana mu aikata irin wannan ɗabi'ar zai saboda tawakkalinmu da Allah. Yanzu jarabawa da ake Allah yake jefa wa musulmi, in wani kafiri Allah ya bashi kashi 1 cikin 10 tuni ya je ya rataye kansa. Amma musulmi za ka gan shi da kashi 10 zuwa 30 a kansa na matsaloli. Amma har gobe za ka je na alhamdulillah, alhamdulillah. Amma wani za ka ji kawai ya je ya rataye kansa. Musamman 'yan kwanakan nan muna jin labarin kashe-kashen kawuna, mutane suna ta kashe kansu saboda hardship na rayuwa. Hardship da ake fama da shi, wannan matsalar tsadar rayuwa. Kaji wani ya kashe kanshi, wani saboda bashi ya mishi yawa sai je kashe kanshi. Shikenan. Ko kuma wani ya Hausa mai ce billahi lazi ban sakowa ko a biya min buƙata na ko in kashe kaina. Eh?
Ko ba haka suke yi ba? Sai a ce sako. Abin ba da yake ban mamaki, me yasa sai da rana suke zuwa? Ko mutum ya ce zai kashe kanshi, sai ya taho kuma da rana Allah kaga da sai bi dare yayi da safe a tsinci gawan shi. Kaga ai bai ya kashe kanshi ba, barazana ko yake so ya mutane. Allah ya kiyaye. Sai mas'ala ta gaba shine wanda ya kashe kansa da kuma mashayin giya, dan ya mutu za a iya mai sallah. Ko da ya mutu yana bayan ne, in dai musulmi ne. Wato malam da kaji ya ce min ahlil qibla, ku fahimta fa, duk sabansa amma yana zuwa a yi sallah da shi. Duk yadda yake zina ko shan giya, amma dai musulmi sun san yana zuwa masallaci a yi sallah da shi. To su ne ake magana in sun mutu za a yi musu sallah, ba mutumin da laifukansa sun kai matakin da ba a san ina yake sallah ba. Duk wanda ba a san ina yake sallah ba, haramun ne in ya mutu a yi mishi sallah. Kawai sai a sallama shi, kawai sai a kuma haramun ne a kai shi makabartan musulmi, saboda ya mutu ba musulmi ba, ba a san da yake sallah ba. A unguwa babu masallaci, a unguwa yake rayuwa, kuma tare da shi ake rayuwa, amma ba wanda ya taɓa ganin yana shiga masallaci a yi sallah da shi. Duk masallacin da ka tambaya sai ya ce baya sallah nan, nan ma an ka tambaya sai ya ce baya sallah nan ma. To in ya mutu kawai wannan ba musulmi ba ne, ba za a mai sallah ba, saboda baya cikin ahlul qibla, baya cikin mutanen da suke kallon al-qibla. Ko fahimci wannan da kyau, kar kuma a yi rufa rufa. Amma in yana sallah to kowane irin laifi ya mai sallah. To a nan ne zaka ji malamai suna cewa to waɗanda suka mutu suna zina da wanda ya mutu yana shan giya da sauransu, to a nan sai a ce kar limamin unguwa ya musu sallah, sai a nemo 'yan iska irinsa su jagoranci jana'izansa. Sannan idan za a raka gawan shi, kar musulmi su raka, kan mutanen kirki su je. Ai ba ma mutumin kirki ba ne, me za su kuma mutanen kirki me za su je su yi? Ya mutu yana kidnapping, an san shi dan kidnapping ne, ya mutu yana shaye-shayen giya, kullum can club kaza club kaza, ya mutu amma dai musulmi ne. Kawai dai alfarmar da za a masa zai iya yiwa a mai sallah kuma a kai shi wa magabatan musulmi. Amma malamai suna karhanta cewa kar limamin unguwa ya masa sallah, a nemo wani can ko cikinsu ko kuma wani can wanda ba sananne ba, sai a koya mai yadda ake sallah ga sai a ce a ja mai sallah. Idan an gama sai su ina abokansa ku ɗauke shi ku je ku binne shi. Shikenan musulmi kuma ba su da lokacin zuwa. Hikimar shine sai a tsorata sauran waɗanda suke da halayya irin tashi. Haka aka taɓa yi nan unguwar namu, wasu yara yan daba yan sara suka je suka yi fada, ɗaya ya kashe ɗaya. Shikenan da ɗaya ya kashe ɗaya, shikenan aka ce to su je can su je su binne shi, ba ruwan mutane kawai. Su yan club ɗin da kansu suka je suka kai shi makabarta, suka je suka ba wani limam da ya je, ba wani musulmi, ba wani mutumin kirki da ya je, su dai su suka je suka binne shi. A shi ke kaga ina wulakancin da ya kai wannan mummunan ƙarshe. Wannan sai ya zama izina gare su don su gane cewa wannan abin ba mai kyau ba ne. A ce ka mutu yau gashi wai sallah ta gagara a maka, musulma muku ya gagara maka sallah. To kaga ya nuna cewa mai limamai suna da muhimmanci da mutane suke ganin sa a baki ba bakin komai ba. Wani ma ya zuciya sai ya ga dama ya gaishe shi. To in ka mutu kuma shi zai ma sallah, har abin aibi ne in bai ma sallah ba, ko ba haka ba? Kuma shi zai ma addu'a, ka san me zai roƙa maka? Idan ba ku da baka da kirki baka mutunta shi, yawa to an zo daidai wajen, ka gan shi zai ma sallah, ya san me zai roƙa wa Allah, ya san me zai gaya wa Allah. Kaga idan ya tashi addu'a sai ce Allah ka san tsakanina da wannan, to kai ma ka san tsakanin naku. Sheikh Balalau Allah ya kara masa lafiya yana ba da labarin wani mutum da ya zo rikici ya hada shi da limamin masallacin unguwarsu. Mutumin an ce dan siyasa ne. Wai haushin da yake ji shine wai limamin idan ya zo yana wa'azi kullum yana ambato laifin shi. Shi kuma limami ba kiran bai kiran sunan kowa, amma shi wai ya gane cewa da shi ake yi.
Ya ce billahi lazi da yake yi. Rikici rikici ya zama ba sa gaisa da liman, kullum ya ga liman sai ya sha ya wuce ya gaisa da shi. Rikici bai rikici, aka ɗunguma ya taso ya taho wajen Balalo ya kawo ƙarar limamin. Ya ce kaga limamin unguwarmu, ka kira shi ka ja mai kunne, wannan cin mutuncin da yake mai ya isa haka. Ya ce me ya faru? Ya ce kullum wa'azi da yake a kaina yake yi, bai da aiki. Sai malam Balalo ya ce a kira mai limamin, sai aka kira shi, sai ya zo ya ce to ga honorable ya kawo karanka. Ya ce ni kuma? Ya ce to ai fushi yake da kai. Ce wallahi ba sai da yi ba. Ya ce wai kana wa'azi akan sai? Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dai fa karatu fa kai da ke ba kira sunan kowa ba, wai ashe wai shi ya tsargu. Da shi ne Balalo ya ce dan Allah ka yafe mishi. Ya ce billahi allazi idan ka gana yadda. Ya ce kamar ya ba za ka yadda ba, ya za a yi riƙa cimma mutunci? Sai Balalo sai ya ja shi gefe ya ce ka san yanzu idan ka mutu unguwan nan, dan Allah wa kake tsammanin za a kira ya masallaci? Shi za a kira. Ya ce baka tsoron idan an kira shi? Ya ce ya Allah ka san tsakanina da wannan mutumin. Ya ce kuma haka ne fa malam. Ya ce to malam a kira shi ba su rubuta da Allah. Tunda ya san cewa in ya mutu to da bawa wanda za a kira ya masallaci ne. To kaga in ya roƙa mashi bala'i ya ga bala'i yayi. Kuma aka yi sa'a waliyin Allah ne, kaga fa huwa baqabul, an karɓa, kaga bala'i. To saboda haka shi yasa ake hana limamin juma'a.